Yana neman wanda zai taimaka ya je fito da shi. To wanda yake wannan shi tattaunawarsa ba lagau ba ne, ba kuma zunubi ba ne, alkhairi ne. Shine illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin bain aw ma'rufin aw amali birrin ay amalin wa ay amalin, wato ko kuma wanda yake umarni da kyakkyawan aiki, shine aikin biyayyar Allah, ayyi amalin, kowane irin aiki wanda da an keɓe zai ce amma wane ina baka shawara, ɗabi'un nan naka bai ba, wallahi duk inda ka zauna sai ka yi ƙarya, duk maganganun nan da kake wallahi ba ni kaɗai ba, duk mutanen da ke wurin nan sun san ƙarya kake ba, ya kamata ƙaryar nan ka rage ta. Wane ina baka shawara, duk inda ka zauna sai ka zagi mutane, don Allah ka rage, ka daina yawan kawo mana firan mutane, mutane ba za su gaya ma ba, amma ni ina baka shawara. Wani ina baka shawara ka daina tona asirin gidanka, tun da muke zama a nan ka taba ji wanda ya kawo labarin matarsa, amma kai ka kawo labarin gidanku, yan uwanku, danginku, matarka, ƴaƴanka, don Allah ka bar wannan. To wanda zai dinga umarni da kyakkyawan, ko kuma ya ce kai wane ina baka shawara, duk sanda lokacin sallah kowa zai tashi a majalisar nan tamu, amma kai baka tashi, don Allah ina baka shawara kai ma kar ka tashi kana tafiya masallaci kai sallah, dan kar ka mutu a rasa waɗanda za su yi maka sallah. Da sauran irin waɗannan ayyuka masu kyau. Ko kuma wani ina baka shawara ka riƙa yin biyayya ga iyayenka, iyayenka muna zaune a nan za su aiko a kira ka, amma ba za ka je ba sai ka ga dama. Duka wannan bai dace da kai ba. Au islahin bainan nasi, ko kuma wanda shi ganawarsa ta gyara tsakanin mutane ce, ai yas'afi islahi zatil baini, wato wanda zai riƙa tafiya domin gyara tsakanin waɗanda suka samu saɓani tsakaninsu, yani ko miji da mata ne, aboki da aboki ne, uba da ɗansa ne, ko ɗan uwa da ɗan uwansa ne, makwabci da makwabcinsa ne. To ya zama shi kullum in ya ga saɓani zai ƙoƙari ya je ya shiga ya gyara. To wannan ma ganawarsa da 'yan uwansa alkhairi ne, ba lagau ba ne, ba laifi ba ne, ba saɓan Allah ba ne. Saboda haka yana da kyau duk inda ka ga mutane suna saɓani to kai ƙoƙari ka shiga ka gyara, kar ka je ka ɓata. Miji da mata sun yi saɓani ka gyara, aboki da aboki sun yi saɓani ka gyara, makwabci da makwabci sun yi saɓani ka gyara, amma kar ka shiga ka je ka faɗi abin da ba haka yake ba domin a ƙara samun saɓani. Wa man yaf'al zalika, duk wanda yake aikata haka almazkur, wannan abu da aka ambata, wato yake umarni da sadaka, yake umarni da kyakkyawan aiki, yake umarni da gyara tsakanin yan uwa ko abokai ko miji da mata waɗanda suka samu saɓani tsakaninsu, sannan kuma iftiga mardatin lahi, yana yin abin ne ba dan a yabe shi ba, ba dan a biya shi ba, ba dan a ce yana da kirki ba, a yana yi ne domin neman yardar Ubangiji, la gairuhu min umurin duniya. Ba wai yana yi ba ne domin wani al'amari na duniya. Ka sa akwai wanda kullum zai aikata aiki mai kyau, amma kuma shi ba wai Allah yake nufi ba, shi so yake a yabe shi da wannan. To shine Allah ya ce ko da ka yi umarni da sadaka din, ka yi umarni da kyakkyawan aiki, ka yi umarni da gyara tsakanin yan uwa da abokai da iyalai, to dai ya zama dan ni kai aikin, ba dan wani abu daga cikin al'amuran duniya ba. To duk wanda ya zama haka, wa man yaf'al zalika ibtiga mardatillahi fa sawfa nutihi ajran azima, da sannu zan bashi, za mu bashi lada wanda yake mai girma. Ubangiji tabaraka ta'ala ce duk mutumin da shi ganawarsa da yan uwansa, duk sanda za a yi mitin in dai yana ciki to masallaci za a gina, duk sanda za a yi mitin in dai yana ciki to makaranta za a gina, duk sanda za a yi mitin in dai yana ciki marayu za a taimaka, duk sanda za a yi mitin in yana ciki gwagware za a aurar, duk sanda za a yi mitin in dai yana ciki to za a gyara tsakanin bayan Allah musulmi da suka samu husuma. To wanda ya zama haka fa sawfa nutihi ajran azima, da sannu za mu sakanta masa, za mu bashi lada wanda yake mai girma. Kullu amal ibn adama, dukkan aikin dan adam alaihi, a kansa zai kare, ba alheri ba ne, lalahu ba nashi ba ne, ba zai zame masa alkhairi ba. Illa man amara bi sadaqatin, sai dai wanda yake umarni da a ba da sadaka, aw ma'rufin, ko kuma a aikata aiki mai kyau, aw sa'a fi islahi zatil baini, ko kuma yake ƙoƙarin kai kawo da ɗawainiya da tafiye-tafiye a cikin gyara tsakanin yan uwa guda biyu da suka samu saɓani da juna.
To wanda yake wannan fasawfa nutihi ajran azima. Duk aikin ɗan adam zai zame mai bala'i, duk aikin da ɗan adam yake zai zame mai masifa, sai dai wanda yake umarni da sadaka, kyakkyawan aiki, gyara tsakanin yan uwa. To wannan shi aikinsa zai zame masa alkhairi. Qala Jibrilu, mala'ika Jibrilu alayhi salam ya ce, innahu tamanna law kana adamiyan. Ya taɓa gaya manzo Allah ce ka ina ma dai ni ma mutum ne. Ka ji mala'ika Jibril ba yake gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wai ina ma dai shi ma mutum ne. Ka ji waɗanda la ya asuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna, ba sa saba wa Allah abin da ya umurce su, sannan suna aikata abin da Allah ta'ala ya umurce su da su aikata.
In yi ƙasa ko?
Amma yake kwaɗayi, yake buri, lauka na adamiyan, dama ya kasance ɗan adam shi ma, li hadura fi majalisi alimin.
In yi ƙasa. Ana baitin yanzu.
Kamar an tambaye shi aka ce, to Jibrilu, da kake so ka zama mutum bayan Allah ya yi ka mala'ika, har kana iya yin tafiyar mil 1,400,000 a cikin ƙiftawar ido, amma kake so ka zama mutumin da nan da rigasan zai je bai hankali ba sai an yi kusan minti 40 ko awa guda. To da Allah ka gaya mana me yasa kake so kai sha'awan ka zama mutum? Sai ce ba wani abu ba ne yasa ne sha'awan in zama mutum, kawai in shiga makaranta.
Ba wani matsala gashi.
Ka ji ba martabar ilimi.
Direct ne ma abin.
Kawai abin da yasa ne kwaɗayin in zama ɗan adam shi kawai liya haduran majalisi alimin, domin ya riƙa zuwa inda malami yake karatu, yake wa'azi, yake nasiha, ya je ya zauna ko ya sa littafi ko kuma ya dinga sauraron wannan wa'azi kamar yadda kuka taru ɗin nan. To Jibril ma yana son irin wannan alayhi salam. Wata manna an yakuna adami, ya ce abu na farko kenan. Abu na biyu da yasa yake so ya zama ɗan adam, liyas afi islahi zatil bayni. Ya so ya zama ɗan adam domin idan aboki da aboki sun ɓata shi ya je ya gyara, idan ɗan uwa da ɗan uwa sun samu saɓani ya je ya gyara, idan makwabci da makwabci musulmi sun samu saɓani ya je ya gyara, idan miji da mata sun samu saɓani ya je ya gyara, idan uba da ɗansa sun samu saɓani ya je ya gyara.
Tsayuwan zan ɗauke.
Abu na biyu da mala'ika Jibril ya sa yake so yi kwaɗayi ya zama ɗan adam. Wata manna an yakuna adamiyan liya fara biran wa yasqi min ma'iha. Abu na uku da ya sa mala'ika Jibril ya yi kwaɗayi, ya yi burin ina ma da ya zama ɗan adam, to da sai ya riƙa gina rijiya ko bohol bohol domin ya dinga shayar da mutane ruwan ciki. Wai abin da ya sa ya yi so ya zama mutum kenan, ya dinga tona rijiyoyi yana ba mutane ruwan suna sha, yana tona bohol bohol, yana kafa famfuna a waje, mutane suna zuwa suna ɗiban ruwan. Wai wannan ne ya sa mala'ika Jibrilu ya yi kwaɗayi. To wataƙila ko abin da Alhaji Aminu ya gani kenan, shi ma ya tona bohol ya aje famfo a waje. To Allah ya sa dukkan mu mun samu hali mai haka ne. Waɗannan abubuwan guda uku mu kula da su da kyau. Zuwa makaranta ko zuwa wurin malami, ko da ba za ka sa littafi ba, ka zauna abin da yake faɗa ka dinga ji. Na biyu, duk inda ka ga wani rigima ya faru, kai ƙoƙari ka je ka gyara, ko da da ƙarya ne. Ƙarya haramun ne, amma a wurin gyara tsakanin yan uwa halal ne. Ka ce wane mun haɗu da wane ko jiya, ya ce a gaishe ka, muna zaune aka kawo zancen ka, in ka ji irin yaban da ya maka, ni wallahi ban taɓa jin masoyinka irin wannan. Wannan ne zai yabe ni? Ƙwarai kuwa, ba a gaba na aka yi ba, ko zan ma ƙarya ne? Ha, na yadda, amma dai wane maƙiyina ne ba. Kai ka ɗauka maƙiyinka ne, masoyinka ne. Mutumin da yake shaidar ka kana kula da sallah, yana shaidar ka kai mutum ne mai masoyin annabi kai sallallahu alaihi wasallam. Yanzu akwai mutumin da zai so ka irin wannan? To sai jikinsa ya mutu. To sai kai maza ka je ka nemi wancan kamun su haɗu. Sai ka ce wane, wai da gaske tsakaninka da wane kun samu sa? Eh, rabu da shi, ba na son magana. Kai kada ka bari mutane su haɗa ku, wane masoyinka ne. Yanzu ka ga jiya muna zaune a wurin, wani ya zo zai kawo maganar karɓatanci, take a gaban mu ya kwaɓe shi, ya ce kai masoyin manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam, kuma kai mutum ne mai kula da ibada, kai mutum ne mai gaskiya, kai mutum ne. Sai ka ga jikinsa ya mutu. To da sun haɗu sai ka ga an gaisa an rungumi juna, ba su san kai ka haɗa ba. Saboda ka irin wannan ƙaryar ba ƙarya ba ce.
Alkhairi ce in dai har zaka gyara tsakanin ko miji da mata suka samu saɓani, to ka je ka gaya mai magana mai kyau a kanta, ita ma ka tafi wurinta ka je ka gaya mata magana mai kyau. Kar ka irin ta 'yan zamanin nan, ka je ka same ta ka ce ai mu muke tare da shi, dama can fa ba san ki yake ba, akwai wanda yake so, Allah ne bai kaddara zai aure ta ba, kin ji kin ji kin ji, wani lokaci ma mu muke sa shi ma ke kawo muke ce bane, in ba dan haka kaza kaza, da aure ya ɓaci sai ka ga ya kewayo shi kuma. To wannan 'yan duniya kenan. Kar ka yadda ka zama mai ɗabi'a irin ɗabi'ar mutanen duniya irin waɗannan. Wata manna an yakuna adamiyan. Abu na huɗu, mala'ika Jibrilu alayhi salam ya so ya zama mutum. Aka tambaye shi me yasa ya so ya zama mutum, ya ce an yakuna li hadura janazatan muslimin aw yaquda maridan. Abin da yasa ya so a ce ina ma da ya zama wato dan adam, ya so a ce da shi mutum ne, to da ya riƙa zuwa halartar jana'izan musulmi. Yana sha'awan a ce shi mutum ne ya je jana'izan musulmi, ko kuma da a ce shi mutum ne da ya ji an ce ga wani musulmi bai da lafiya, to zai tashi ya je ya gaishe shi a asibiti ko a gida. Waɗannan abubuwa mu kula da su da kyau. Hazihi, kaga waɗannan ɗabi'u guda biyar, ra'a Jibrilu fiha min al-fada'ili ma hamalahu ala tamanni an yakuna adamiyan ma'a jalalati qadrihi. Kar kai mamaki, mala'ika Jibrilu ya karanta Lauhul Mahfuz, ya gani a Lauhul Mahfuz Allah ya nuna girma da daraja da martaba ta dukkan mutumin da yake yin umarni, wato ko kuma mutumin da yake ƙoƙarin gyara tsakanin yan uwa, da kuma musulmin da yake ƙoƙarin zuwa sauraron majalisi na ilimi a makaranta, da kuma falala ta irin mutumin da ya gyara tsakanin 'yan uwa musulmi guda biyu masu husuma tsakaninsu, ko kuma watakila ya karanta a Lauhul Mahfuzu cewa Allah Tabaraka wa Ta'ala zai ba da babbar falala ga dukkan mutumin da ya tona rijiya ko bohol. Watakila ya karanta a Lauhul Mahfuzu cewa Allah Tabaraka wa Ta'ala zai ba da babbar falala ga dukkan mutumin da yake halartar jana'iza na musulmi ko kuma yake zuwa ya gaida mara lafiya. So da haka mala'ika Jibril ya yi kwaɗayin waɗannan abubuwa guda biyar tare da girman matsayinsa a wurin Allah. Saboda haka sai mu kula da wannan da kyau, mu ma mu riƙa aikatawa. Na'am, wa man yushaqiqir rasula.
ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا.
ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. Wannan aya ta sauka ne akan sha'anin maganan Du'matu ibn Ubayrikin, barawan nan fa duk har yanzu akan sa ake magana, saboda abin da ya aikata ba ƙaramin abu ba ne. Yayi sata, yayi ƙarya, yayi rantsuwa, yayi ha'inci, yayi ƙazafi kuma. To shine Allah yake jinjina abin, shine kake ji tun kusan shekaran jiya ake ta maganansa, ake ta maganansa. To abin da ya faru daga baya, sai ya gudu daga Madina ya tafi Makka. Ya je a Makkan ma ya je ya tona rami zai shiga gidan wani ya sata, sai katanga ta faɗo mishi sai ya mutu. To sai ya mutu akan kafirci, domin da ya gudu ya ban Madina ridda. To shine Allah Tabaraka wa Ta'ala yake gaya mana, wa man yushaqiqir rasula, duk wanda ya rabu da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, yukhalifu rasul, isaqa wa manzan Allah fi ma ja'a bihi, a cikin abin da ya zo da shi. Wato wannan ba wai shi wancan barawan kawai ake magana ba, har mu ɗin nan a yanzu. Shi yasa Shehu Mushe Ibrahim Kaula radiyallahu anhu yake cewa raditu bihi dula zamani wa dinihi wa rabbi ilahi kad raditu bihi rabba. Wai na yadda da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam matuƙar zamani, kuma na yadda da addinin sa, haka nan Ubangiji na shi ma na yadda da shi.
Akwai inda ke cewa raditu bi rabbi wal hanifatu maslaki imami rasulillahi la atakhallafu. Saboda wa man shaqiqir rasula min.